وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
Mafi yawan manyan arewa in kun ji sun yi magana a kare doka, ba ta Allah suka nuhi ba. Kuna ji wai wani mutum ya ce kar ku je ƙuri'a sai an ba ku amsar zaɓen da kun yi cewa za a tsare ku ko ba za a tsare ku ba. An ka samu wani katon banza wai ya cire shi da limanci. Don Allah, akwai wauta irin a samu irin wannan, wai mutum ya yi magana akan jinin al'umma, wai a ce an cire shi da limanci? Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? Kenan yanzu abin da 'yan demokuraɗiyyar Najeriya ka so, sai abin da suke so malami zai faɗa. Amma me ke sa a yi muku izgili? Mulki ko kuɗi ko wata isa. Ai ku bar su, in mun ka samu mulki, masallatai nan nasu za mu maishe su wurin zuba shara da malamai munafukai masu wai malami haka ƙoƙarin ya ba da shawara masallacin ku a mai sai wurin zuba shara. Don Allah, wannan malamin, don Allah, bai ci amana addini ba? To sai Allah ya tambaye su ko manyan banza: kam labistum fil ardi adada sinin? Shekara nawa kun ka zauna a bayan kasa, da jiniyar da dogarran da duk wani fada da ake da kirarin da an kai muku, shekara nawa ne? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Allah, mun zauna yini guda ko rabin yini. In gwamna na ya tenuwa biyu shekara 8, ran nan ya rude cewa Allah, yini guda ko rabin yini. In shugaban kasa na tainuwa biyu shekara 8 ya rude. In sanata na, kam labistum fil ardi adada sinin? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Allah ce, eh? Fas'alil adin, ku tambayi masu kidaya. Ma'ana Allah a tambayi mala'iku shine fas'alil adin. Allah ce illa bistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Lalle ba ku zauna duniya ba sai dan kaɗan. In an kai kwamfiyarin din zaman da za ku yi wuta, ba ku zauna duniya ba sai dan kaɗan. Don rayuwarka ta duniya kila shekara 70 kai, 60, 80, to yanzu in ka shiga wuta dindindin ta har abada. Illa bistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un. Wai kun yi tsammanin mun talace ku gaban za ko aza demokuraɗiyya mun ka izo ku yi ko rayu kuna kare demokuraɗiyya? In an yi magana a kare mutuncin demokuraɗiyya, a kiyaye. Mafi yawan manyan arewa in kun ji sun yi magana a kare doka, ba ta Allah suka nuhi ba. Kuna ji wai wani mutum ya ce kar ku je ƙuri'a sai an ba ku amsar zaɓen da kun yi cewa za a tsare ku ko ba za a tsare ku ba. An ka samu wani katon banza wai ya cire shi da limanci. Don Allah, akwai wauta irin a samu irin wannan, wai mutum ya yi magana akan jinin al'umma, wai a ce an cire shi da limanci? Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? Kenan yanzu abin da 'yan demokuraɗiyyar Najeriya ka so, sai abin da suke so malami zai faɗa. Kuna fahimta? Kuma wallahi wanda ya cire shi da limanci, garinsu da kai yaka shiga cikin garinsu. Mutanen jiha ta suna can cikin bala'i, ga sarakuna sun haɗa kai da 'yan ta'adda, ga 'yan siyasa sun haɗa kai da 'yan ta'adda, amma wa shi limamin addinin musulunci shi ya tsone mai idanu. Don me za a muna roƙon Allah ya roshe demokuraɗiyya. Allah ka roshe demokuraɗiyya. Wannan bala'i da muka fama da shi na kashin mutane da ake, Allah, duk wanda adda hannu, Allah ka kai muna shi shekara ta 2023. Allah, kafin shekara ta 2023, Allah ka shafe muna shi. Allah ka haɗa su cikin jirgin sama ka yi musu kwandam gaba ɗaya. Allah, duk wanda adda wata dama da yake iya amfani da ita, in basarake na, in mai mulki na, Allah ka mai sai tarihi sama ta faɗo. Wallahi irin waɗannan maganganun ma daman muna rayu ba za mu basu ba. Hankalin yan demokuraɗiyya ya tashi. Rashin haka ji ana ta buga waya, a karwa kallahu wata azumi na ɗan sassauta. To in dai abin ƙwarai na aka yi misa, za a bari ne cikin watan azumi? Saboda haka muna nan akan bakan mu. Malam, mu koma cikin littafi. Wa yu'allimuhumul kitaba wa imma jinsil kitab alladhi huwa alquran, wanda shine alqur'ani. Fa yakunu qawluhu yatlu alaihim ayatihi, sai magana ce da yake cewa yatlu alaihim ayatihi, sai zama almuradu bihi ayatul kauniyya, ana nuhin ayoyi na kaunu, ma'ana halittun da Allah yayi a bayan ƙasa, kamar cewar Allah: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wato duk abin da ka diba zai zama aya gare ka. Wai yanzu kai dan adam sai an ce maka bauta ma Allah, sai an ce maka riƙa aqida mai kyau, sai an ce maka yi tauhidi, ni ka zo yi duniya? Duk wannan bayanin da Allah ka kai yana tafa afa man shine afa man ittaba ridwanallah, wanda ya biyar da Allah yana zama daidai da wanda ya kaza. Wai fa ibada Allah ya turo ka, ka ɗauki jikka uku ta siminti ka ba su wa gidanka da tifa guda ta rere, a kwabe su gaban ka, ka hita ofis ko ka hita kasuwa, ka faɗa ma lebarori ka tafi kafin ka dawo su yi aikin nan, a yi musu komi, a aje musu kayan buɗin baki, sai bayan kayi tarawihi ka dawo. Kana dawowa ka isku simintin ka kwaɓe, su zo su ce, "Alhaji, a ba mu kuɗi." Don Allah kana ba su? Ba sai an yi rabon ku ba. Allah ko ya izo ka duniya, yayi ma hankali, yayi ma basira, yayi ma idanu, ka kalla da za a kawo ma bil na idanun da Allah yayi ma. Yanzu cikin idanu akwai wasu ruwa wanda duk duniya ba a sayar da irin waɗannan ruwan.
Ka san amfanin ruwan? Kawai abin da suke yi ma suna wanke ma gilashin idanu. Idan kura ta taho, ruwan wani magana suna in kana son ka gano haɗari na bari kuje da kuje ya taba su mutuwa ya kai. Waɗannan 'yan ruwan da ka hitowa na hawayenka suna wanke ma gilas na idanu. Ƙololan idanun ba shi na gani ba, wani sanadari na a ciki. Akwai wanda ga su kulu-kulu amma baya gani. Ka tashi yin hitsari, ka zo ka yi tsaye kawai ka kudurta hitsari ka ji kawai sai ya zo. Surukinka ya shigo kwana, ka kudurta kana son ya tsaya, ba ka gama ba ya tsaya, babu na'urar da kaddafa. Wai yanzu don ka kowa zama takwali da kiki, wai Allah da ya yi ma haka ya ce ma ka yi salloli guda biyar, ka yi azumin Ramadana, ka yi gaskiya, ka yi amana, ka ce Allah ku kun ƙarshen nan, a dai saurara muku, wa'azin nan ya yi muku yawa ga.